To masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na tattaunawa, shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Haka zalika wannan shirin da kan gayyato muku masana da ƙwararru ta fuskoki daban-daban, inda muke tattaunawa da nufin ilmantarwa ko faɗakarwa har ma da nishaɗantar da ku masu kallon mu a wasu lokuta. Sunana Umar M Gombe, wanda na saba jaragama shirin. To a yau ranar Laraba 27 ga watan nan na Nuwamba na miladiya haihuwa Annabi Isa alaihi salam 2024, kuma shine da ya daidai da 25 ga watan Jumada Ula na hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam 1446. To a yau a cikin shirin za mu yi duba ne akan sarƙaƙiyar siyasa da kuma shari'a a Najeriya, domin sau da yawa akan samu wuta a masaka a inda kuma ya kamata a same ta a makera. Wasu lokuta ana tauye haƙƙin waɗanda ba su dace ba, wasu lokuta kuma ana shiga wasu hurumin da ba nan ba ne. To za mu yi duba dai mu ga, sannan kuma mafi abin nan ma ƙololuwa shine yadda ake sanya siyasa a cikin al'amuran shari'a a daban-daban. To domin tattaunawa kuma akan wannan maudu'i a yau mun gayyaci, in zan fara daga can a ƙarshe, akwai mashahurin mai sharhi kan al'amuran yau da kullum Hassan Sardauna, wanda shine ɗaya daga cikin bakinmu da za mu tattauna da su a cikin wannan shiri. Sardauna, barka da shigowa.
Malam Umar Gombe tare da masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum.
To wa alaikum salam. To sai kuma daga nan tsakiya akwai shi ma mashahurin mai fashin baki ne kan al'amuran yau da kullum, sannan kuma mawallafin mujallar nan ta Dillaliya, a wato Muhammad Ibrahim Gamawa. To a Gamawa, barka da shigowa cikin shirin.
To Malam Umar, masu sauraro barkan ku da.
To madalla. To masu kallon mu, bakin namu kenan a cikin shirin. A gurguje saboda mun dan shiga cikin lokaci, a Sardauna, bari in fara da kai. A sau da yawa idan aka yi batun shari'a a Najeriya ana ganin cewa ana sirka wani al'amari da siyasa na shiga, ana yin abubuwan da bai kamata ba, saɓanin yadda doka ko kundin tsarin mulki ya bayyana ko ya fayyace a sarari cewa murhu uku ne, da ɓangaren zartarwa da majalisa da kuma shari'a. To amma wani lokacin kamar ana ganin ita majalisa zartarwa ko kuma majalisar dokoki ɗin ita kanta suna shigar da siyasa wajen shaƙe wuyar shari'a ɗin, duk da dai su ma suna da nasu. Amma ya ka kalli irin wannan zance da ake?
To ala ayi halin, Malam Umar, baka iyawa mutane a matsayinka na shugaba, baka gamawa kuma ba za a yaba ma ba. To idan ka ji irin waɗannan abubuwan, wani lokaci sai ka zauna ka duba su da fuska irin na fahimta. Wani lokaci a jahilci, rashin sanin abu shine jahilcin abu. Ka jahilci abu in baka san shi ba. So wani lokaci mutane sukan yi magana ne ta dalilin dan ba su san haka ba. Akwai abin da Bahaushe yake cewa irin shari'a saɓanin hankali. To kana kallon ga abin da ya kamata, sai ka je an ce maka a'a, ba haka bane. In na baka misali, akwai abubuwa da yawa da suke faruwa. Misali irin shari'ar ta gwamnan jihar Filato da ta faru a baya, wadda duk wani wanda ka gani daga dan majalisar jiha da na tarayya da na dattawa ya rasa kujeransa, amma ana zuwa wurin gwamna sai ya zama wani abu daban.
Gaskiya ne.
Ka je jihar Kano an yi wannan tun daga abin nan har Yawa, amma daga ƙarshe kaga abin da ya faru.
kotun farko.
To wannan sabanin hankali ne, ya yi mutane ne ba su fahimci haka, ko kuma wancan zargin da kake faɗi gaskiya ne. Hakan yana faruwa ne saboda wasu abubuwa da suke bayyana kansu a fili ba a ɓoye ba, domin a hukumomin shari'ar Najeriya sun daɗe ana zargin su da yin abin da suka dama, ko kuma hukumar zartarwa ta ƙasa ta nemi su na ƙasu a cikin al'amuransu. Bi ma'ana sukan tsoma baki cikin naɗe-naɗe ko kuma ba naɗe-naɗe ba, kuma dai al'amuran da ya shafi harkan shari'a. Bi ma'ana ka duba wancan lokacin Shugaban alƙalan alƙalai na ƙasa wanda aka cire wannan ɗan jihar ko Cross River ne ko ina ne, lokacin shugaba Muhammadu Buhari, ana Obohin ne ko mai waye sunan shi?
Onange.
Onange, haka.
Onange. To kaga wannan abun ya ɗaga ma mutane hankali sosai, domin ganin suke kaman shugaba Muhammadu Buhari ya yi amfani da wata dama ce tashi ko kuma wasu dalilai da bamu san su ba, ya ayyana abin da ya ayyana bisa shawarwarin mutane abokan gudanarwarsa. To da ƙarshe dai ya zama an ma sallame shi, ma'ana an yi magana an daidaita abin da ake ce out of court settlement. Ban san yadda zan faɗa ba da Hausa, amma ya yana nan kila za ku ji yadda abin da zai faɗa an jima.
sasanci dai a waje.
To wannan kenan. Sannan na biyu, idan ka zo majalisar tarayya, za ka ga wasu abubuwa suna faruwa, kama misali irin basussukan nan da ake karɓa na shugabanni. Sai ka ɗauka idan aka ɗora ma mutum bindiga, 'yan majalisar tarayya ko na dattawa ba za su yadda a su sahalewa shugaban kasa ya je ya karɓo kuɗaɗen nan ba. Amma abin da zai baka mamaki, sai ka ga kamar irin ƙofar gida ne ta kwana ba kowa, wato irin gate, garkan mutane ta kwana ba kowa, an shiga an ɗebe duk abin da yake cikin gida an fita, kaga ba wanda zai ce wa ya shigo. To haka abubuwan suke faruwa. To sai abin ya dinga baka mamaki, tun daga abin da ya zama haƙƙoƙin da za su yi wa al'umma aiki a kai, misali su 'yan majalisar tarayya, sai ka ga wani abu daban.
Kuma sai aka
Misali, a kwanan nan akwai jagoran wata jam'iyyar ta a ƙasar nan, wato Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, yana faɗin cewar Lagos tana son ta mai da Kano ko kuma menene mata mulkin
Mallaka ma.
Mallaka kenan ko?
Haka.
Nan kuma kafin wannan ranar da ya faɗi wannan jawabin, akwai yaron gidansa, ɗan majalisar tarayya ne wanda aka san shi irin ɗan gaban goshi ne, kuma irin ɗaya daga cikin kadimansa, wato Abdulmumin Jibrin Kofa, yana faɗin cewar duk abin da zai yi zai yi don ya ga an ba da sa hannu wa shugaban ƙasa akan wannan dokar da yake so ya kaddamar na canjin haraji kenan ko?
Na Haraji.
Tax reform bill ɗin nan.
Na haraji, dokar haraji.
Shi duk abin da za a yi, ko shi kaɗai ya rage sai ya yi wannan. To sai ka yi ta tunanin, shin wa yake wasa da hankalin mutane? Kaga wancan magana da nake ƙoƙari in nuna maka kenan. In ka kalle shi a ɓangaren doka, ko kila da majalisar tarayya yana da dalilansa, an ce don mu ne ba mu gane ba. Misali irin waɗannan abubuwan. Akwai misali zan ƙara nuna ma, akwai wanda ya taɓa marigayi tsohon gwamnan jihar Kwara, wa yake da suna, Lafiyaji, wanda ya yi shugaban hukumar Shaba Lafiyaji, ai ya yi hukumar NDLEA in baka manta ba.
Shaba.
Haka ne.
Sai yake faɗi abin da yake ɗaga mai hankali, sai sun kama mutum mai laifi na shan ƙwaya, sun kai shi kotu, kotu ta mai hukunci shekara 24 za a ɗaure shi, sai bayan wata 3 ko 4 kana yawo a kasuwar Wuse ko a Kantin Kwari ko kuma a kasuwar Bacci, sai ku ci karo.
Sai ku ci karo, ku yi
Sai ce, a Alhaji Umar Gombe, barka da rana. Ya ce, a barka ka dai, wane ne lafiya lau, aka ranka daɗe, ba ni ne aka ɗaure ba a Abuja nan kan harkan kaza? Ya ce to Har an gama lokacin ya fita ne, ai wata 3 kawai ne.
Wata kaza na fito.
To dama wata 3 aka yanke ma a wani shekara 17. To sai ka gane cewar akwai lauje cikin naɗi.
Akwai matsala.
Wannan shine abin dubawa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Bari in dawo ga Muhammad Ibrahim Gamawa. Idan ana irin waɗannan zantuka, kamar yadda Sardauna ya ce, watakila akwai rashin fahimta, amma akwai inda kuma ba za a rasa gaskiyar al'umma ba. Ita majalisa akan ce mata 'yar amshin shata, sannan su kuma waɗannan 'yan shari'a ana ganin kamar wani guri ne da cin hanci da rashawa ya yi katutu. Kai ya ka kalli irin wannan dambarwa?
Ok, wato dan wani gyara zan yi ma shi kanina.
Na'am.
Shi Shaba da ya yi aiki a wannan NDLEA ba shi ba ne wanda ya gwamna ba.
NDLEA. Oho, ba shi ba ne.
Wannan gari ɗaya haɗa su kawai, kowa sunansa daban.
haka
Yawa. A wannan abin da ya sa ba a kasan su 'yan majalisa sukan karɓi cin hanci a jikin gwamnati ne, ba a jikin talakawa ba.
Su 'yan majalisa.
Su 'yan majalisa sukan je ko oversight function. Kaga yanzu a majalisa ana ajiye musu kuɗi cewa za ku tafi ku duba aiki kaza, ku duba aiki kaza. To duka alamu sun nuna ministrin da ke yin aikin da za su je su duba su ke ɗaukan ɗawainiyar abu. Sannan kuma ana zargin ana kawo Ghana must go daga fadar shugaban ƙasa. Kaga idan ma ka ce ba ma zargi ba ne, ana kawo. An ka tuna lokacin Obasanjo da aka so a cire ko Atiku ne, a wani ne ake so a cire ma lokacin wata doka da zamanin Gali na Abba, har 'yan majalisa suka sa aka ɗauka.
Third time.
To ko wannan ko wannan saka Yawa, to ka gani.
Zango na uku.
So amma Su ɓangaren shari'a inda laifin yake, ana zargin su da karɓan kuɗi a wajen mai son a bashi gaskiyarsa da kuma wajen wanda yake so a mai da ƙarya ta zama gaskiya. Kaga su suna ce ɓangare biyu ne wannan zargi. Kuma za a iya cewa zargin ya tabbatar da akwai alƙalan da aka kulle akan haka, akwai alƙalan da aka kora, akwai alƙalan da aka yi wani abubuwa. To abin da ke faruwa a ƙasar nan, sannan kuma kamar yadda ƙani na faɗa, akwai jahilcin shari'a ɗin ita kanta. Idan alƙali yana so ya samo inda gaskiyan take, kamar dokar zaɓe, to in ita hukumar zaɓe tana da doka da ta ce kaza, to idan aka je shari'a sai lauyan ta ce kaza. Misali yanzu kamar rigimar da aka yi a Rivers, kaga sanda za a yi zaɓen local government, sai ɓangaren Wabara ya koma sai cewa 'yan jam'iyyarsa, yaransa su fita daga jam'iyyar PDP su koma wata jam'iyya To kaga abin da aka yi kenan ko?
APP.
To idan aka je kotu, ta inda za a hana su zaɓen nan kawai cewa sun ci, kuma suka ci zaɓe, suka cinye duk jihohin banda guda ɗaya. To in aka je in aka duba a constitution na wannan jam'iyya cewa ta ce ba mai tsayawa akan a wani office sai ya shekara guda a wannan jam'iyya, to kaga kotu za ta rushe. Ba ta da hujja, tana da hujja mai ƙarfi da za ta rushe, ba kuma ba ta da hujjan kuma da za ta bar mutane a ƙasa. To kaga wanda bai san shari'a ba sai riƙa cewa ai an je an ba su kuɗi da sauransu da sauransu. To kaga dole dai ya zama kaga INEC yanzu misali sai aka ce maka wannan ya ci kaza, wannan ya ci kaza. Akwai lokacin da aka kawo waɗannan matsalolin, aka ce IPPC lokacin ba a sa shi a dokan ƙasa ba, ana testing nasa ne. So saboda haka ba za a yi amfani da shi yanzu a ce an soke zaɓen wani mutum ba. To kaga nan ma dai wannan Buhari mun ɗauka kamar adali ne lokacin da ya hau ko zai gyara dokar zaɓe, kafin hawansa na biyu sai ya ƙi ƙeme ne ki da sai an gyara wannan dokar zaɓen shi ba zai ci ba.
To.
Ƙoƙarin da gaske shi ba zai ci zaɓen ba.
Da gangan kenan.
Eh, da gangan yake, da gangan yake. Na ji har ma na hannun damansa da suka bata daga babu Bagaladin yana masa gorin wannan abu. Sai da bayan ya zo, ko da yake ma shi a wannan lokacin ma nuna ma zaɓen ma kaman wasan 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 kwaikwayo ne. Da akwai lokacin da ya faɗa a gaban yan jaridu ce ko ya faɗi ba zai sauka ba. Duk wanda ke bin ƙwarai Buhari. To kaga shi tuyin shi yasa ma Allah kar ya ƙara kawo mana soja rikide ya zama farar hula ya ce zai mulki ƙasar nan. Ina fata Allah sa daga yanzu.
To Allah ya kyauta.
Tunda a wannan lokaci kaga misali ma'ana ya zo ya rikide ya zama farar hula, ka in ka dubi ta'annuti na nuna ƙarfi da Obasanjo ya yi, ka dubi wanda Buhari ya yi. To ko da ke na ga a wannan gwamnatin yanzu soja ba wani soja da yake riƙe da wani mukami in ban da mutum ɗaya, shi din ma ba wannan gwamnati ta naɗa shi ba, wato NDLEA da muke magana a kaga wannan ya nuna shi ba abokin su ba ne. To gaskiya alƙalai suna ba da kunya a mafi yawan lokuta. Sa'annan masu cewa suna cin hanci ba wani fakan da yawa wanda bai san su ba, wanda bai san alƙalanci ba, shi kuma ya fi zargin su. To saboda haka ya kamata INEC a wannan karan da kuma shi Bola Ahmed Tinubu a yi ƙoƙari su gyaggyara dokokin zaɓen su, domin duk da mutum ya ci zaɓe aka murɗe masa, masu jefa zaɓe hankalinsu ba kwanciya. Kuma waɗansu ma yanzu suna gani kaman cewa babu ma amfanin su je jefa zaɓe. Zan baka typical, zan baka ɗan ƙaramin misali da Niger.
Jihar Neja.
Jihar Niger ɗin nan kashi 31 ne kawai suka jefa ƙuri'a, alhali suna da mutum masu wayanda ya kamata su jefa ƙuri'a miliyan 2 da kusan 800.
Kusan miliyan 3 kenan.
Yawwa, to amma kaga kashi 31 ne kawai, 600,000 ne kawai suka jefa. To kuma haka a waɗansu jihohin.
Haka a ƙasar gaba ɗaya.
Ai ƙwarai da gaske, a ƙasar gaba ɗaya, don da wuya ma ba ma wuce kashi 31 ba suka jefa zaɓen shugaban ƙasa. Me yasa wa'incan ba su yi ba? Domin saboda suna ga ko ka zaɓen ma kamar ka aikin banza. Sa'annan su ma talakawan kuma ya kamata su zo su riƙa yin zaɓen bakin rai bakin fama, domin kaga duk ana mummurɗa abu, in ana murɗa abu to ba a yi shi da kyau ba ne. In ya yiwu da kyau ba za a yi
In an kasa an tsare an raka da ake magana ɗin
In ya yiwu da kyau ba zai yi abin nan ba. Maganan wani mai hikima, wani fasihi, Baba Talba, Talban Bauchi, Dr. Tahir, Dr.
Ibrahim.
Ibrahim Tahir, ba za ta yi a nan ba. Ka sa a lokacin zaɓe aka tambaye shi, aka ce masa, ba ka ga kamar an yi murɗiya? Sai ya faɗa turanci ce, "He who outrig you has out politic you." Idan dai ka bari mutum ya Kenan ya gama da kai a siyasance.
ya murɗe ka, to shi kenan. Na'am, bari a gurguje In je kan Sardauna, wannan shimfiɗa da kuka yi ya tuna min da wata sarƙaƙƙiya ta naɗin da aka yi wa Barista Mai Nasara Umar Kogo a matsayin shugaban wannan kotun ɗa'ar ma'aikata ɗin nan ta Code of Conduct Tribunal. Amma kuma a tafe sai aka tarar da shi shugaban da aka wato shugaban da ke kan kujerar bai sauka ba. Amma kwanakin baya wannan dalili ya hana Mai Nasarar Umar Kogo shiga wannan ofis. Amma daga bisani na ga majalisar tarayya ta Senate ta tabbatar da tsige shi Umar Ɗanladi wanda yake kan wannan kujera bisa rashin da'a a kuma hukumar ko kuma kotun da'ar ma'aikata. Sannan kuma jiya majalisar tarayya ita ma ta bi sassauta dokoki kenan, ta bi sahun waɗannan, an tsige shi wannan shugaba. Amma duk da haka kuma ba mu ga shi Mai Nasara Umar Kogo ya shiga ofis ba. Kai me ka fahimta a wannan turka-turka da a yanzu haka yake ci gaba da wakana?
To Malam Umar Gombe, kasan a Najeriya ne kawai za ka ga mutum yana da mata huɗu amma yana zuwa cin tuwo gidan makwabta.
Eh, gaskiya.
Ko ba ga haka ba?
Ana gani haka.
A Najeriya kawai ake da refinery huɗu, sai an je ƙasar waje sayan fetur. To duk irin wayannan abubuwan ba abun al'ajabi ba ne.
Amma da ne ai tun da an Tada guda ɗaya.
Tun a wannan mutumin da kake magana, wato Barista Mai Nasara Umar Kogo, a cikin waɗanda aka bayyana sunayensu da sabon makamansu, yanzu sun yi kusan wata 6 a kai suna aiki. Amma abin da ya ɗaure min kai shine me ya hana lokacin Ɗanladi bai tahiwa? To idan ana maganan akwai tenuwa, wato lokaci, ka'ida kenan ko? To yanzu yau sati 2 kenan da ita majalisar dattawa ta ƙasa ta sallami Ɗanladi Umar.
Shi Umar Ɗanladi.
Yanzu ganin bai tafi ba, ita ma ta tarayya, wato ta dokoki, ta wakilai ta ƙara sallamansa.
Ta sake yin wannan zama,
To amma menene yake damuna shine har yanzu ban ga wannan Dr. Barista Umar Mai Nasara Kogo ya shiga ofishinsa ba. Ɗaya daga ciki shine dalilan da nake zargi ko kuma na ayyana a zuciyata, wannan al'adarmu ta irin wane ne naka, wane ne ba naka ba, wato alfarma, kila yana iya shigowa. Duk da na ga a wancan karan sun ambaci wani mutum daban cewar shi aka baiwa, wanda kuma shi wancan
Yawa, akwai wani kuskure da 'yan jarida suka yi a nan
shugaban wata hukuma ce daban, CCB kenan, Code of Conduct Bureau.
Bureau.
Shi kuma wannan Code of Conduct Tribunal, Wanda sai mutane sun sani, wannan na da'ar ma'aikata ne, wancan kuma board ne na daban shi ma.
Wannan kuma haka.
Amma wancan suna ƙoƙarin su ayyana maka wancan yadda aka bi aka bashi, to haka aka bi aka cire wannan. Ka gane wannan magana?
Haka.
To mu ko tunda haka aka nuna, to muna sa ran shi Mai Nasara Kogo ba tare da ɓata lokaci ba ya a bashi kujeransa ya ci gaba da jan ragama domin ganin yi wa al'ummar Najeriya aikin da amanan da aka danka mishi, wadda kuma na tabbatar za a yi hakan. Amma idan ba a yi haka ba, to abin zai ba mutane mamaki. Za mu yi mamakin to ita ma majalisar ko dai akwai lauje cikin naɗi ko kuma wani makamantan haka.
Gamawa, na tabbata kana biye da wannan takaddama tun farko da ma ayyana shi Barista Mai Nasara da rashin shigansa, kamar yadda Sardauna ya ce sun daɗe waɗanda aka naɗa su tare suna aiki. Wannan abin da sanatoci suka yi da 'yan majalisu, shin yana kan hurumi? Kuma me yasa ba a ji kamar muryar shugaban ƙasa ba a cikin wannan al'amari?
Wato kamar a shugabanci aka yi kuskure wani lokaci. A zamanin Murtala Muhammad akwai lokacin da aka yi kuskuren naɗa ofisoshi guda biyu, amma suka tafi a bisa kuskure ɗin don kada gwamnati ta zama wasan yara. Amma bari in faɗi guda ɗaya. Akwai lokacin da Murtala ya kira shi PPS nasa, sakatarensa na kusa, ya masa ya shiftin abin da yake so ya ce. Sai ke cewa a je a ba Aliko Ɗan Iyan Misau, wanda yake accountant ne ƙwararre, a ba shi gwamna na Central Bank. Sannan a ba wa wannan Adamu Ciroma, Mala Adamu Ciroma, shi kuma chairman na New Nigerian na Daily Times. To shi kuma a garin ɗaukan shifta yana gaugawa haka, sai aka auna, sai aka je aka yi announcing da dare.
Sai ya hargitsa.
Sai ya hargitsa abu.
Ya da Murtala ya je ce, to ya aka haka? Wannan fa history ya karanta, tarihi ya karanta, kuma ya courses na ɗan jarida. To ya shi kuma aka kai Central Bank, ya aka kai kuma accountant wanda ya ƙwararren accountant tun a Birtaniya, aka kai shi gidan jarida.
Kuma shi kuma aka kai shi gidan
Sai aka ce dai bari kada gwamnati an yi kuskure satin da ya wuce, kar a yi kuma abu nan. To wannan kuskuren da aka yi da farko shine maimakon a kai sunan Ɗan Ladi a abinan majalisa, a dokar da ta kafa Awwalan a kore shi tukuna, sai a naɗa wannan.
Yawa. Eh, haka ne.
To sai aka furici cewa an naɗa wannan ba tare da an kore wancan ba.
Amma ba a cire wancan.
To ka san kana abu da lauya, shi kuma lauya musamman iya ga doka ta goya masa baya sai ya ja. Ni da muke da mata lauyoyi mun san matsalan ko wani abu ka gaya mata sai ta duba dokan kasa ko wani
Alamun antina tana da riƙe na wuta ke.
To sai ta duba dokar kasa.
Eh, to kaga shi ne sai ya abin nan, sai ya ga cewa a to ai shi ba a kore shi ba, a doka ya kamata ya ci gaba da zama.
Haka ne.
To kuma ni da akwai hankali a cikin lamarin, sai da Ɗanladin ya yi ya mutunta kansa na alkali a kotu, na alkali wanda ya kamata a girmama, don kasan tun dama an same shi da abubuwa iri-iri.
Eh, haka ne.
An same shi da dambe da mai gadi, ya je sayan wani abu kawai mai gadi ya ce, "Ranka ba nan za ka ajiye mota ba." Ya abu ne ya fito suna doke doke har maganan ta kai wajen yan jarida. Kuma an san shi da kisa kisai masu yawa, dubi kes ɗin Saraki.
Amma yana ga kamar mai gadin ya masa renin.
To ko ya masa ai babba juji ne ai, shi bai san shi ba.
Kuma ba lallai ya san shi ba.
Kwarai da ina ma zai san shi.
Ba lallai ya san shi ba.
Sannan ga kes ɗin Saraki, kamar duniya za ta tashi ba a san kaga dai bai hukunta Saraki ba.
Tabbas.
Akwai kuma yanzu an ce kisa kisai wajen guda a 13,000 a tara kai wanda ba a yi komai a kansu ba. To kaga wannan na biyu kuma maimakon ya gaya wa duniya cewa inda 'yan jaridu za su tuntuɓe, ya ce to doka ta ce kafin a tuɓe ni majalisa ne za su cire ni, tunda lokaci na bai kare ba, ina jira. Kuma shugaban ƙasa a matsayinsa na shi ne ke shugabancin Najeriya yana da daman ya kore ni, ban ga kuma wasiƙa ba. To amma ina, sai waɗansu 'yan jaridu suka riƙa rubutu suna ma ƙoƙarin su nuna shi shugaban ƙasan bai isa ma a tuɓe shi ba. To ka'idan majalisa za ta kore shi, amma shugaban ƙasa kuma zai naɗa shi da kansa ba tare da ya je wajen majalisa ba. Kamar service chiefs ne. Shugaban ƙasa zai iya notifying nasu kawai ya ce zan naɗa wani da wani, amma ba su za su naɗa ba. Amma wajen cirewa kuma zai kore shi kaɗai ba tare da ya je majalisan ba. To kaga yanzu wannan Kogo ba da sami nasarar Kogo, shugaban ƙasa zai sa sakataren gwamnati ya ba shi wasiƙan sai kama aiki. Shi ba sai ya je majalisa ya ce me zai yi, me zai yi da sauransu ba.
To amma bari mu sake fito da wannan al'amari sarari, watakila mu yi kuma hasashen abin da zai iya faruwa bayan abin da majalisar dokoki ta yi, duk da na ga waɗansu lauyoyi sun kawo hari ga wannan mataki. Amma bari mu je hutun rabin lokaci. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa tare da Hassan Sardauna da kuma Muhammad Ibrahim Gamawa akan wannan maudu'i na sarƙaƙiyar siyasa da kuma shari'a a Najeriya. Idan muka dawo shirin zai ɗora. Kada ku yi nesa da akwatunan talabijin ɗinku, a dakace mu. To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna da tattaunawa ne akan sarƙaƙiyar siyasa da shari'a a Najeriya tare da Hassan Sardauna, mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, da kuma mawallafin jaridar nan ta Dillaliya kuma mai sharhi kan al'amura Ibrahim Muhammad Ibrahim Gama. Wato malamai, barkamu da dawowa.
Masha Allah, Malam Umar.
To a Sardaunan, me ake zaton zai iya faruwa yanzu, tunda na ga wasu suna ganin cewa a daidai wannan gaba, ko da shugaban kasa bai yi magana ba, to shi Barista Umar Mai Nasara Kogo zai iya ma shiga cikin ofis ya fara aiki a kai tsaye, ba sai ya jira komai ba, tunda a da can baya an riga an shelanta. Kuma na ga Gamawa ya ba da misali da abin da tsohon shugaban mulkin soja Janar Murtala ya yi, kuma haka aka bari. Wancan kuskure ne ma, wannan kuma ba kuskure ba.
A yanzu nan da nake gaya ma wannan magana, akwai wanda suka shiga ofisoshi tun kafin abokan aikinsu su bar wurin.
A to.
A wayannan wannan gwamnatin, ba wani gwamnati ba ne A ofis ɗaya, kafin wancan ya zo ya tattara ya tafi, a wayannan gwamnatin.
A ofis ɗaya? To.
Kar ka ɗauka abin mamaki ne. Domin na ai shi wannan da aka sallama ya san an sallame shi. In za a maida shi sai ya san sai an ƙara jin wannan jawabin. Amma kai da aka riga aka faɗi sunanka, ai akwai wani hikaya, ban san ko ka taɓa jin labarin hikayar ba. Malami ne da almajirinsa, sai ya koya mishi karatu. Irin idan ya zo kan rafi, ma'ana kogi, sai ya taka ruwa cap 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 ya wuce. Shi kuma sai malamin ran nan tafiya ta kama shi da almajirinsa. Ko da suka zo, malam da ya gama karatu sai ya taka, sai ya ga ruwa ya abin nan. Ya ce, "Malam, ya haka?" Shi almajiri yana tsaye. Sai ya ce abin nan, sai yaro ya yi karatu, sai ya taka ruwa, sai ya tsallaka, ya ƙara yi karatu, ya dawo. Sai ya ce, "Malam, gwada mu gani." Da ya gwada sai ya ga ashe malam sai ya ɗan yi naɗa ƙafa. Saboda haka kaga akwai ma shakku kenan cikin al'amuransa. To a wannan harkan babu maganar shakku. Mai Nasara kawai haɗawa ofis ɗinsa zai zo ya ci gaba da, domin wannan ƙorarre ne, a ya riga ya tafi, ba wanda ya sai ce mishi ba shi ba. Abu ɗaya ne kawai zai canza wannan magana, a ce yau a ce ba Mai Nasara ba ne, an faɗi sunan wani sabo. Amma in ma ba haka ba, kamar yadda yana ya faɗa tun farko, an riga an faɗa. Tun da ko an ayyana wancan kuskuren, ba za a share shi ba. In ko za a share, to sai shugaban ƙasa irin wannan dokan da aka ba da, wanda suka ambaci sunan Mai Nasara Kogo sun ambata cewar ba shi ba ne, to wannan kuma mun yadda. Amma ko kafin mu yadda, sai mun gane cewar an yi rashin adalci, domin wanda aka baiwa ya cancanci wannan kujerar.
Gamawa, watakila idan na fahimci maganar Sardauna, tun ma kafin majalisar dokoki ta yi wannan hukunci, Mai Nasara Kogo zai iya shiga wannan ofis, illa iyaka dai ba a san me zai iya faruwa ba, tunda babu wata takarda kai tsaye da ta sauke shi. Amma dai tabbas kuma shugaban kasa ya yi naɗin sabon shugaba. Me ake hasashen zai iya faruwa? A dole dole sai an ji ta bakin shugaban kasa kafin ya shiga ya kama aiki, tunda yanzu ba kowa a ofisin.
Wato a gwamnatin soja misali, idan shugaban kasa na gwamnatin soja a matsayinsa na commander in chief ya ga mejo, sai ya ce masa brigadier wane ba kuskure, to dole ne chief of army staff ya daura masa wannan mukamin.
Ha?
Ya ƙwarai da gaske.
To. Ko da mejo ne kace?
Eh, ko da mejo ne.
Sai ya ce mai brigade.
In ya ce masa brigadier.
Ka ji sabon ilimi ko?
Eh, ko? To kaga shugaban kasa shi sa ake ce masa commander in chief, komai yana ƙarƙashin sa. Amma tunda gwamnati tana tafiya akan record ne, to dole ya karɓi wannan wasiƙa. Amma kuma idan aka tabbatar masa sannan wannan ya zama korare, aka ce to bari a jira a gama wannan a baka wasiƙa, ko kuma ana typing wasiƙa, to yana iya zuwa. Ai kaga an samu labarin ya je shekaran jiya ofis, ya je adiresin ma'aikata, daga zuwa ma'aikata suna jiransa, suna kada ƙararrawa, suna tafi, suna abin nan.
Oh, to har ma sun kosa ma.
Eh, har ma sun kosa.
Wataƙila Ba a da jin daɗi.
Kwarai, wani ma a cike ta ya ce gaskiya, ya ce mu muna zama kama a gidan kurkuku ne, muna fata in ka zo yanzu ka canza abubuwa da sauransu da sauransu. Shi kuma ya dan ba da waɗansu ododi da ya kamata a yi. Wato mix up da aka samu, ɗan rudani da aka samu, shine yadda yan jaridu suka kasa bayyana bambancin Code of Conduct Bureau da Code of Conduct Tribunal. Na farko, idan za ka riƙe mukamin siyasa ko na babban ma'aikaci, to ya kamata ka cika form na Code of Conduct Bureau, ka ce ga abin da mallaka, ina da gona, ina da gida na wani kana, ina da kaza, to a account ɗina ina da kaza, ina da kaza, ina da kaza. To sai ka cika musu wannan form. To su kuma za su duba nawa ne albashinka a shekara, sai su ga albashin gaba ɗaya a shekara miliyan 1 ne ko miliyan 2 misali. To kuɗin hayan gida za a baka kaza, kuɗin kaza, traveling. To sai su ga sanda ka sauka kuma akwai form da za su baka so sanda za ka cika ɗin, ka cika musu nawa za ka dawo, nawa ka dawo da shi, ai nawa ya karu akan wani abu.
Ya ƙaru yanzu akan wancan.
Kama a mafiyan siyasa Amerika yana raguwa ne.
A ƙasashen
Eh, musamman Amerika, yana raguwa ne tunda ba hanyar da za ka saci kuɗi.
Inda shugaban suke yi almundahana da kuɗi, sai dai ƙasashe ƙanana irin namu da suka kama za su riƙa business da su, amma a ƙasan ka saci kuɗi, kowane dala ɗaya sai an san ina kuma ta shiga. Now to su wannan in ka maida musu kuma sai aka samu petition, to su kuma ba za su hukunta ka ba, sai su miƙa ka wajen tribunal ɗin, Code of Conduct Tribunal. Ba su za su hukunta ba, sai su haɗa hujjojinsu, sai su miƙa wa inda aka tura Barista Mai Nasara, shi kuma sai hukunta. To har ma ka san wani ƙarfin da wannan kotu take da shi, tana ma da ƙarfin da za ta haramta mutum riƙe mukamin siyasa har ya mutu, in ba shugaban ƙasa ne ya yi pardoning nasa ya gafarta mutum ba. To kaga da aka zo waɗannan abubuwan, to shine wayansu 'yan jaridu kuma an ce ma suna yi ba wai dan ba sani ba ne. In aka yi la'akari da yunkurin da shi Ɗanladi ya yi ta yi na neman murɗe gaskiya da amfani da waɗansu 'yan jaridan da ba su da mutunci, ba su duba a gobe ba mai gobe za ta faɗa a kansu ba, to za a ce gaskiya ne. Amma dan a ɗan jarida wani abu ne mai wuya gane bambancin Code of Conduct Bureau da Code of Conduct Tribunal, ai ba wani abu ne. To su yi ƙoƙari su murguɗa abin ne. Abin da muke fata dai sakatare na gwamnati ya ji ya kuma samu oda daga wajen shugaban ƙasa cewa a kira shi a damƙa mata takardarsa. Kuma kamar yadda Bahaushe ke cewa, in ka ga makaho na cewa ai wasan jifa, ya taka dutse ne. Har ya kama hanya ya je ofis ɗin, ya je adiresin nasu, ya ba da waɗansu dokoki, ya ce ai kaza, ai kaza kafin in zo, kuma in na zo ga abin da zan muku. To tabbas ya taka duwatsu ne ma ba dutse guda ɗaya ba.
Sardauna, muna da yake ba mu da isasshen lokaci a cikin shirin, ya za ka kwatanta irin ɗabi'un da aka hukunta shi Ɗanladi da kuma ɗabi'un Barista Mai Nasara Umar Kogo, musamman akan wannan ɗa'ar ma'aikata?
To ban san ko ka san Barista Mai Nasara Kogo sosai ba.
Eh, na ɗan san shi dai.
To shine mutumin da idan ya tashi aiki bai hawan motan gwamnati. Wannan ka san da wannan. Kuma shine idan kana sauraron sa, yadda ka san yayana ɗannan suke kawo Kur'ani daga wani kayi magana, karanto man aya kaza a Suratul Hujura da yanka ma, karanto daga can Ali Imran ka je ya yanka ma, to haka yake wa dokar ƙasar nan.
Eh, ƙwarai da gaske.
Barista Mai Nasara.
Sosai, sosai.
To idan kana maganan cancanta ne, kamar ka hada Dubai da Jalingo ne tsakaninsa da Mai Nasara, shi Ɗanladi Umar kenan. Domin fifikon ba na wasa ba ne, ai ba ƙarya cikin wannan, in ka san waye ne Mai Nasara. Domin ai Ɗanladi matashi ne, kuma ai kaga ɗan gaye ne irin.
To amma me haɗa gayansa da aiki?
A gayansa da abin nan shine ka tare shi, ka haɗu da mutum bai san ka ba, ka ce ko ni ka san ko ni waye ne. To kuma al'ada da dokan ƙasa, alƙali ma bai zuwa kasuwanci kasuwa.
Eh, haka.
Idan ka je kasuwa aka gane ka ko ba a gane ka ba, in ka ce wannan nawa ne, wannan waye, sai na ce maka miliyan 1, to ta sayu. Dan ka san da wannan. Shi yasa yawancinsu za ka ga kowa mai abin da suke da shi ana kawo musu madara ne, abinci ne da shauransu, kuma ana mai wannan.
Sabanin haka kuma kila ka samu ragi, wataƙila wani ma ya ce ai ba sai saboda wataƙila abin da zai iya kawo
shi ba sa taya kaya ko shi ya san haka. Na kuma san Mai Nasara ba zai yi a wannan abubuwan da kai ba. Wannan shine bambancin da kuma cancantar.
To gamawa, ya zaka bambance mana irin cancantar Mai Nasara Kogo da ɗabi'un shi wannan Ɗanladi?
Mai Nasara saukin kai, yana da ƙasƙantar da kai, yana da girmama na gabansa, yana da girmama a tsaransa, yana girmama na ƙasa da shi, yana girmama na sama da shi. Mai Nasara mutum ne mai saukin a yi alaƙa da shi. Sannan aka zo ta fuskacin aiki ko kuma ta fuskacin aikinsa na lauya, to mutum ne wanda ya wa dokokin Najeriya hadda irin ta alaramma, kai bal ma wuce alaramma, ya kai gwani a cikin wannan hadda. Mutum ne wanda duk wani sadara na dokokin ƙasar nan ya sani, kuma ya tabbatar da cewa bayan wannan ma ya haddace dokokin wata ƙasa, haddan alaramma a yawanci ƙasashe, haddan alaramma yawa dokokin Najeriya. Yanzu inda za ka tsare shi, shi kaɗai ne na sani lauya a Najeriya wanda in ka tsare ka hana shi kowane littafi zai rubuta maka constitution ɗin Najeriya. To ka kenan da shi da Mai Nasara da shi da Malam Ɗanladi, kaga kaman sama ne da ƙasa bambancin su.
Ɗanladi.
Sannan mutum ne mai biyayya, mutum ne mai ladabi, mutum ne mai tsinkayen al'amura, kuma gashi nan da jumurin a ƙarfin yin abu, wanda na tabbata yanzu idan ya kamar yadda ma na jiran nan yana faɗa lokacin da Aka yi masa rakiya je wajen wannan, ya ce babu wata shari'ar da za ta daɗe a gunsa, zai tabbatar ya yi ta. Wanda mu a wajen mun ji jaridu suna cewa akwai shari'a ɗai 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 guda 19, a guda 9,000, 19,000.
19,000.
19,000, wanda yake wancan mutum bai abu nan ba. Ya taso da magana ji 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 ji, sai ka ji ta kwanta. To mu kuma a halin mu na Najeriya, irin wannan magana ake, to za ka tara cewa to me yasa maganan ta mutu?
Ja ya faɗi ne je ya
Kaga ja ya faɗi, ja ya ɗauka ko dai magana Saraki, sanatoci su raka shi, menene menene, amma haka magana ta tafi tsarin banza ya ƙare a farau ɗin banza. Saboda haka mai Barista Kogo, kai ma dole ma sai an yi masa waɗa, don ya ga dama ana iya ganin mai bara a hanya ya tsaya ya ba shi wani abu ana cikin convoy. Wato abin nan irin sauƙin kai a anguwar da yake anguwar talakawa ne, ga masallaci baya rabuwa da jam'i, kullum a kira sallah asuba ya fito ya menene, kuma gashi ana hada-hada a ƙofar gidansa.
Sauƙin kai
Saboda haka mutum ne na mutane sosai, wanda yanzu kawai ka san wata ran Sardauna an ce me za ni da Malam Aminu Kano? Sai ce ni kan Malam Aminu Kano kawai ku ƙyale shi. Ya ce in ma shi ne ke gidan nan a matsayin premier arewa, wata ran zai manta ya ɗauki kwali yana zanga-zanga, na ce kai, premier nan fa bai kyautata mana, alhali shi zai wa kansa ma tawaye wata rana.
kansa ma zai
So Barista Mai Nasara mutum ne na mutane, ba ya zama ba tare da mutane ba, kuma mutum ne wanda yake ba za ka ga kabilanci a tattare da shi ba. Za ga yana da aboki Bayarabe, za ga yana da aboki Ibo, za ga yana da aboki kowa da kowa, kuma kowa nasa ne. Kuma yana danganta nasararsa ko faduwarsa wa abokanansa. Don kamar yadda ran nan ma tara abokanansa ya ce to ku fa dukkan ku nawa ne, abokanai na ne, kuma kun taimaka mu ta wani hanya wajen tawali'u. Ya ce in Allah ya sa na shiga wannan ofishin, to idan fa na gaza to laifin ku ne, in kuma na yi to kawai kenan. Wannan ya nuna cewa zai saurari na ciki, zai saurari na waje, kuma kofarsa a buɗe take, duk wanda yake so ya gaya masa magana ya ba shi shawara, to zai je ya same shi. To wannan in akwai bambanci, wato bambanci ne da ya wuce tsakanin ma ƙasa da sama, tsakaninsa da wanda ya gabata. Kuma in wanda ya gabata zai shafi shekaru wajen, sannan kuma bai da haɗama. Shi mutum ne wanda yake yanzu haka da wuya a ce maka Mai Nasara na da mota mai lafiya wanda za ta ɗauke shi daga nan ta kai shi Katsina, babu wannan.
Wannan gaskiya.
To amma kuma gashi da wadatar zuci. Amma wancan wanda ya tafi shekara na 13 kenan, me yake nema a wajen? A ce ka yi shekara 13 a waje, kuma shugaban kasan da kai ma kanka ka taɓa saka shi a gabanka, ya taɓa zuwa kotunka.
Eh, haka ne.
Shi ya sanya magana su tasa ta warware. Ya taɓa zuwa ya sa Tinubu a kotu, Ya zarge shi da ya ci hanci, kes an kawo kes, kuma ya ce sai ya zo gabansa, kuma ya zo.
Ni kuwa na san wannan.
Kai yanzu in kana ma in akwai ma basira da abu na ai da ya zo kai shi Shi ya sanya aka yi da ya kamata ya masa masu gudu su gudu ko Allah.
Ma ka gudu.
To muna godiya ƙwarai da wannan guduma da kuka bamu a cikin shirin. Watakila mun so mu tattauna fiye da haka akan sarƙaƙiyar siyasa da shari'a ne, amma saboda kurewar lokaci za mu
Magana ne na ƙarshe, Malam Gombe, shine a yi gaggawa a ba mutumin nan takardansa ya je ya fara aiki. Mutumin kirki ma kai ko sarkin tasha bai magana biyu, balle shugaban kasa. Da kar shugaban kasa ya saurari wata magana tun da dama da farko ya gan shi, an kuma wanke masa shi, security kuma sun wanke shi, sun ce mutumin kirki ne. To fa ya kamata shugaban kasa ya tabbatar da dattakun da aka san shi a kansa.
To Sardauna, minti 1.
To kamar yadda aka faɗa, yayana ya gama jawabi, ba ka san a gaya maka waye ne Mai Nasara. Idan ka je ofis ɗinsa kan tameme ne gari guda, amma takarda ne har wurin zamansa, saboda aikin lauyan kawai ake yi. So ita kuma gwamnati ya kamata ta gane menene tarihin mutum. A tarihance mutumin ƙwarai ne, dattijo ne, mutumin arziki ne, mai yakana ne, mai sanin yawa, mai kyankyami ne na harkan abin duniya.
Kafin ma a ba mutum
Na gaya maka idan lokacin aiki yayi baya hawan motan gwamnati. Kuma kamar yadda ka je ya gaya maka, da kyar ka samu yana da motan da ta kai shi Katsina cikin motocinsa. Idan ka je ƙofar gidansa, yan masu tasha harkan Bauchi ina ne da shirinsu sun cinye ƙofar gidansa da shaguna da waye, ba yana kallon kowa. Kuma addini kai ka san yadda yake yi.
Ƙoƙari yake duk abin da zai yi shi cikin abin da Bature yake ce irin judicial law. To mu yin hakan shine gwamnati ba ta yi faduwar butan ɗan tasha ba, amma matuƙar ta bar haka, to ina tabbatar maka da cewar ta yi faduwar butan ɗan tasha, kuma za mu yi addu'a Allah ya raba mu da yari da yaro da yari da doki da kaska.
Masu kallon mu, da fatan kun bibiyi wannan tattaunawa har zuwa yanzu kuma kun ji daɗin kasancewa da mu. To a madadin bakin, wato Malam Hassan Sardauna, wanda mai sharhi ne kan al'amuran yau da kullum da kuma mawallafin mujallar nan ta Dillaliya, kuma mai sharhi kan al'amuran Najeriya da ma siyasa ɗin, Muhammad Ibrahim Gamawa. A madadin Mr. Suleiman Hassan wanda ya naɗi wannan shiri, yayin da Febo da Vivian suka sada mu da ku. Ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa ku tare mu a gobe daidai wannan lokaci don ganin mu ɗauke da wani sabon shirin. Ma'asalam.